Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Kulu ta sake fashewa da kuka tana yi wa Kandala magiya akan ta yi haƙuri ba za ta sake ba, amma hakan bai sa ta karya mata zuciya ba, illa ɗaga kai da ta yi sama tana kumbar hanci alamun magiyar ta ko a jikinta. Ana cikin haka sai ga Mani ya shigo ransa ɓace saboda ya samu labarin Kandala ta kori Kulu. Takaici ya saka shi zuwa har gidansu ya roƙi iyayenta ta dawo ɗakinta saboda ya tabbatar musu shi bai saki matarsa ba kuma yana son zama da ita. Wannan dalilin ne yasa ya ƙi biyo ta, ya ce ta fara zuwa. Ko da ya shigo gidan kallo ɗaya ya yi musu ya kawar da kai dan bai bi ta kansu ba, ya nufi ɗakin Kulu kansa tsaye. Kandala ta bi shi da kallo cike da mamaki, sannan ta kwala masa kira tana cewa, ban gane ba Mani, wai an yi yamma da kare, shin kana nufin ba za ka zo ka duba Bintoto akan aika-aikar da matarka ta yi mata ba ne, ko kuwa me kake nufi? Ba tare da ya juyo ba yana haɗe rai ya ce, Allah ya bata lafiya, amma ni ban saki Kulu ba, kada ta sake fita ko ina, don haka ban amince ba. Yana maganar ya shige ɗaki. Kandala ta riƙe baki tana juya zancensa a ranta, sannan ta ajiye mafificin da ke hannunta, ta miƙe jikinta yana rawa ta bi shi har ɗakin Kulun. Labule ta ɗaga ranta ɓace ta ce masa, kana nufin haushi na kake ji don na kori matarka? Mani bai ce da ita komai ba, hakan yasa ta sake magana a harziƙe. To ai tunda ka ce baka sake ta ba, sai ta dawo ta zauna, amma ka sani babu hannuna babu kafata da lamarinku, ballantana wani abu da zai shafe ku dukkaninku kai da ita, kuma wallahi azim akan Bintoto zan iya bar muku gidan nan sai ku cinye shi kai da ita, tunda ka nuna ka fi santa akan diyar kanwarka uwa ɗaya uba ɗaya, kuma wadda ka saki nono ta kama. Tana gama faɗin haka ranta ɓace ta saki labulan ta bar wurin, kai tsaye ƙofar ta ta nufa, duk da magiyar da Kulun take yi amma bata kula ta ba. Sai ma buta da ta ɗauka ta yi ban ɗaki saboda kiraye-kirayen salar magaribar da aka fara yi a lokacin, amma har ta fito bayin ta gama alwalar ta shige ɗaki, bakin Kulu bai yi shiru ba don ba da haƙuri. Sai da ta fara sallah ita ma ta je ta yi alwalar ta yi nata ɗakin simi-simi. Bintoto da ke kwance tana bin sa da kallo, ta bi ta da harara tare da murguɗa baki, bayan ta yi kwafa a ranta ta ce, munafuka kawai, ai ko haka aka bar ki kin sha baƙar wuya muguwa, sai shegen baƙin ƙarfi tamkar wata zakanya, idan banda Allah ya kawo Kandala da shi kenan sai ta gana mutu za ta ƙyale ni, ai kuma wallahi sai kin sani dan akan kajinki zan huce haushina, ke duka ma sai na kashe su a gidan nan, ko kuma na yi ta jefa shegu a cikin masai suna mutuwa kowa ma ya huta. Gama zancen ta ke da wuya ta miƙe ta nufi wajen akurkin kajin Kulu, ta jawo guda biyu suna kuka, amma haka ta je ban ɗakin su cikin sauri ta jefa su a masai, sannan ta rufe masan da murfi, ta fito cike da jin daɗin ta yi ramuwar gayya. Daren ranar suka yi kwanan takaici kowa da kuncin da ke damunsa, dan ma ni da daddare sai da ya zo yana ta baiwa Kandala haƙuri amma ta ƙi kula shi, dole ya ƙyale ta ya koma wajen Kulu yana ƙara fahimtar da ita akan yadda za ta zauna da Kandala da shalilanta ko don su samu zaman lafiya da su a huta da halin su. Haka rayuwa ta ci gaba da shurawa, zaman lafiyar gidan yayi karanci saboda kullum da sabon rikicin da Bintoto za ta jawo har ta sa a yi gagarumin faɗa a kansa. Ana cikin hakan ne wata rana ta ɗauki tallan goron da take yi idan ta ga dama, don sana'ar Kandala kenan siyar da goro da nono da man shanu, sai dai mafi akasari an fi zuwa gida a saya, ba a cika fita zuwa talla ba. Amma ranar da Bintoto ta yi sha'awar tallan don kanta tana ɗauka ta tafi yawon da ta saba yi da sunan talla. Hakan ce ta faru a ranar. Kandala ta lissafa mata goron a tire kowanne da adadin kuɗinsa, sannan ta rufe mata da wata raga mai riƙon ruwa wadda aka jiƙe sharkaf da ruwa don kada goron ya sha iska ya yi sauran bushewa. Ta yi gammo ta ɗora tiran tana tafe tana wasa da wani zare a hannunta, hankalinta gaba ɗaya ya ɗauka akan wasan da take yi. Babu zato babu tsammani ta ci karo da wani saurayi suka yi kicibas. Cikin tsautsayi kafin ya kamo tiran goron ta tuni ya yi sama ya dawo ƙasa ya kife, kafin ta ankara ya watse ɗaiɗai a cikin ƙasa. A zaburai ta ɗaga kanta cikin fushi ta yi magana tana zara idanu, kan uban nan ai na rantse da Allah sai ka biya shi. Tabɗijan haka kawai ka sa na yi ɓari dan baka da imani. Dan saurayin ya duka cikin rawar jiki ya fara tsince mata goron ɗaya bayan ɗaya yana sakawa a cikin tire har ya tsince duka, sannan ya ɗauko ragar ya saka mata a cikin tiren ya miƙe fuska babu yabo babu fallasa ya isa gabanta ya tsaya yana yar dariya ya ce, dan Allah ki yi haƙuri kin ji, wallahi ba da gangan na yi ba. Wani kalar kallo ta yi masa tare da ƙura masa idanu ko kiftawa babu, ta riƙe ƙugunta tana girgiza jiki sosai ta so sanya shi dariya, amma dole ya kumshe dariyar ta so kubuce masa saboda gudun ya ƙara tunzara ta. Ya koma gyara goron a cikin tire kamar wanda aka saka sai ya mayar da shi yadda yake, kamar wanda aka saka sai ya mayar da shi yadda yake. Sai da ta gaji da hararar sannan ta ja da baya tana ce masa, ai na rantse.
Rantse da Allah kuɗin goro na zaka bani gaba ɗaya, na riga da na sayar maka. Don haka ka biya ni kawai ka juye goronka, sauri nake yi, amma ka sani ko guda ɗaya ba zan karɓa ba, dan ni na sayar maka da shi duka, kawai ka bani kuɗi na na koma gida. Ganin idan ya biye mata za ta iya tara masa mutane, hakan ya saka shi tambayar kuɗin goron nata. Sai da ta karkace kai gefe sannan ta zabtaro kuɗin da ya sanya shi zara idanu yana karewa goron kallo. Saboda ta ce a tafau ita goronta na 1000 ne, bayan kwata-kwata goron ko 500 bai kai ba, saboda wani ma gyaran tsutsa ne wanda bai wuce 20 ko ₦50 ba, amma saboda a zauna lafiya haka ya sanya hannu a aljihu ya ciro 200 guda huɗu ya miƙa mata. Sai da ta kalli kuɗin sannan ta miƙa masa harara tana ci gaba da girgiza jiki kamar wata babbar budurwa ta ce, ai wallahi tunda ba tsohuwa nake ba, ni ko ba zan karɓi tsaffin kuɗi ba, haka kawai don mugunta, ga sabbin nan ina gani ka hana ni, shine zaka haɗa ni da waɗannan kafin na je gida sun yage, to kuma ni wallahi ba zan karɓe su ba ehe. Ta ƙare maganar tare da murguɗa masa baki tare da juya kai gefe. Ba ƙaramar dariya ta so bashi ba, amma ya dake ya nuna mata ko kaɗan bai ji haushi ba, ya mayar da kuɗin ya ɗauko mata sabbin da take so ya miƙa mata. Jikinta yana rawa ta fusge kuɗin sannan ta sake cewa, Allah ya taimake ka ka biya, da sai na yi maka mugun duka billahi lazi. Kuma ina kake so na juye maka goron dan ni sauri nake yi. Sai da ya mayar da sauran kuɗin aljihunsa sannan ya ce mata ta je duka ya bata. Bintoto ta zaro idanu waje cike da jin daɗi da mamaki akan fuskar ta ce, da gaske? Yana murmushi ya ce, da gaske mana, amma da sharaɗin duk lokacin da na zo gidanku zaki fito mai hira. Bintoto tana dariya baki a washe ta ce masa, ai idan har zaka ƙara bani irin waɗannan kuɗin sababbi zan fito kai ma ka sani, don haka kawai ka zo koma yaushe ne. Ya juya yana yar dariya ya fara tafiya, ta bi shi da kallo kafin ta ɗaga murya tana cewa, don Allah ta wace hanya zaka bi gobe? Babu shiri ya waigo cike da mamaki ya jefo mata tambayar lafiya, tana washe baki ta ce, so nake yi ka sake zubar da goron, ai na san zaka saya ko? Bakinsa ya dafe saboda dariyar ta subuce masa, amma a haka ya bata amsa da cewa, ki biyo ta nan za mu sake wani karan kamar yau, amma fa goban ko kin zubar da goron ba zan baki kofi cika ba. Bintoto ta murguɗa masa baki da hararar gefen ido ta ce, to na ji shikenan ka tafi kawai. Ya juya yana dariyar shirmanta saboda sai da ta sake ɗaga murya ta jefo masa tambayar, amma dai kai ba ɗan garin nan ba ne ko? Ba tare da ya juyo ba ya ce mata, eh bakunta na zo. Ta bi bayansa da harara sannan ta ɗora taranta a ka tana haɗa kuɗinta waje ɗaya tana cewa, ai dai na yi maka wayo, kuma in ka kuskura muka sake haɗuwa gobe ma sai ka zubar wallahi, kuma dole sai ka sayi goron ka bayar da kuɗin nan sababbi, baƙin mugu kawai, kana da kuɗi da yawa aljihunka amma ka ce ba za ka biya ba don kada na ƙaru da kai, ai yasin baka isa ba, duk sanda na sake haɗuwa da kai ma sai ka sake siya wallahi, tunda kai wawa ne baka da wani wayo. Haka ta yi ta son batu ita kaɗai kamar a gabansa take yi, sannan ta je wani gida ta wanke goron ta sake jera shi a tire yanda yake tun farko, sannan ta yi wurin tallar aranta tana cewa, ina ma na samu wani hamagon da zai sake zubar da goron ya biya ni, yasin da gangan zan kifa wa mutum tiran na kwale masa kai ko kuma ya biya ni kuɗin goro na. Ko ta tafi tallar ko rabin goron bata sayar ba ta dawo gida, saboda ganin ana faɗa ta kasa ta tsare har sai da aka gama faɗan kaf aka watse, sannan ta ɗauki tiran goron ta tana dariyar jin daɗi da mugunta. Cikin nishaɗi ta nufi gida tana ƙyalƙyala dariya a duk lokacin da ta tuno yadda aka ɗauki innar Jamila sama aka kayar, sannan aka turmushe kanta cikin ƙasa tana ta ihun wahala. Da dariya ta faɗa gidan ba tare da ta yi sallama ba. Babu shiri dariyar ta tsaya mata cak a sanadin hango kajin kula ƙofar ɗakin Kandala. Suna ta caccakar wani abu a cikin kwano wanda ba ta raba ɗaya biyu akan cewa nata ne aka ajiye mata, amma tsabar sun samu sake shine suke yin watan da yanda suke so. Haushi ne yasa ta yi mugun tsalle tare da kai musu hari da ƙafa. A cikin rashin sa'a babu zato sai ga ta ta faɗa a ƙasa warwas riƙe da taron goron ta gamgam gudun kar ya zube, amma hakan bai hana goron yin tsalle ya watse a ƙasa ba. Cikin tsananin takaici ta yi magana kufula tana cewa, kan uba, ai wallahi yau sai kun san kun ci min garin kwaki. Tiran ta fara ajiyewa sannan ta miƙe tsaye cikin zafin nama ta damƙo mafificin Kandala ta yi kansu da duka idan ta rufe. A nan ta ci nasarar bige wani ɗan kaza ya faɗi yana shure-shuren mutuwa. Hakan ya yi daidai da fitowar Kulu daga ɗakin ta za ta ajiye kwanan da ta gama cin abinci. A guje ta saki kwanan ta yi kan ɗan kazar da ke gangarar mutuwa tana faɗin, na shiga uku, me kika yi masa Bintoto? Tana zuwa ɗan kazar yana daina motsi alamun ya mutu. Cikin ɓacin rai ta ɗago fuskar ta a cure ta ce mata, wallahi ki ji tsoron Allah, dan idan kina zaton ni kike yi wa to kanki kike ɗaukar wa kaya, saboda duk zaluncin da kika yi musu ranar lahira sai Allah ya fitar da haƙƙinsa a kanki. Ta ƙare maganar cikin matsanancin ɓacin rai da mugun jin haushinta a ranta, dan a yanda ta ji a lokacin idan banda ta san taɓa ta zai jawo mata ɓacin ran da ya fi mutuwar Ɗan kazar da wallahi sakin jiki za ta yi ta jibge ta iya san ranta, amma dole ta ƙyale ta, ta juya ta bar wajen cikin ƙunar rai saboda babu halin ɗaukar mataki. Binto ta kam da kallo ta bita da shi tana murgwaɗa baki cikin tsiwa tana faɗin, waye ce su je su ce min garin kwaki? Ke yanzu ba ga cikin cinaki ba har kin fito da kwano, amma ni kika tura kaji su cinye nawa dan bakar mugunta da zalunci. To wallahi ko gobe suka taɓa min abinci sai na lakaɗa musu ɗan banzan dukan da yafi wannan. Kulu dai Kanzil bata ce mata ba, ganin haka yasa Bintoto barin wajen tana harare-harare ta fara kwashe goron da ya zube, sannan ta kai taran ta ajiye ta zauna tana kunkunin faɗin, ai na rantse da Allah ni ba zan ci garin kwakin nan ba, sai dai idan siyo wani zan yi na sha da sukari. Haka kawai su je su ci kashi kuma su dawo su saka min baki a gari kuma a ce wai in zo in ci. Lallai ma tunda an mayar da ni wawiya ko so ake in ci in mutu, to wallahi ba za ta sabu ba. Bayan ta gama surutan nata ne ta miƙe kamar wata kububuwa tana kumbure kumburen fuska ta fice daga gidan. Wani garin ta siyo a cikin kuɗin goron da aka biya ta har da sukari da kuli-kuli, ta shigo gidan da 'yar waƙar ta alamun jin daɗi. Ƙirjinta ya buga babu shiri ta yi turus saboda hango Kandala zaune a saman tabarma a bakin ɗakinta, ta buɗe ƙafafuwa tana lissafin kuɗi. Cikin sauri ta ƙarasa tana faɗin, Kandala, ina kika samo waɗannan kuɗaɗen haka? Kandala tana ta lissafin ta bata tanka mata ba har sai da ta gama, sannan ta ɗaga kai ta ce mata, wurin mandiya na je na karɓo kuɗin adashi na. Kin ga yanzun nan sai na je na siyo miki turmin atamfarki ta sallah a kai miki ɗinki ko sauran kuɗin kuma zan ƙaro miki kwanoni na adana saboda aurenki, dan kina samun miji zan aurar da ke na huta da halinki, saboda a kullum burina bai wuce na ga an kai ki ɗakin mijinki ba, ke ma ki yi aure kamar yadda kowa yake yi. Bintoto ta ɓata fuska tare da kwanciya akan cinyarta cikin sanyin jiki take cewa, ni dai Kandala wallahi bana son aure yanzu, sai na tara kuɗin zuwa Saudiya, saboda ke ma kin sani mazan garin nan babu wanda zai iya kai ni Maka. Ko ke ba kya so na je aikin hajji na siyo miki ɗan kwali mai walƙiya? Kandala ta dungure mata kai daga kwancen da take cikin jin haushi ta ce, to sannu ɗan wake kafi ubanka, baƙin lissafin naki kenan da kika saba. Idan ba ɗora wa kai wahala ba a garin nan namu duka mutum nawa ne suka je aikin hajji da har kike wannan dogon burin da ko ina ba zai je da ke ba? Ko an ce miki zuwa Maka wasa ne da har zaki je da kuɗin sata? Bintoto ta yi saurin tashi zaune tare da turo baki tana kallon ta tace, sata kuma? Ni ce nake yin satar? Kwarai kuwa, Kandala ta faɗa tana gutsurar goro tare da kawar da kanta gefe. Cikin muryar kuka Bintoto ta ce, wallahi Allah ni dai banda sau ɗaya ban taɓa ɗaukar miki kuɗi ba, kuma Allah ma ya sani idan ba sau ɗaya bane wutar sakara da lazza ta ƙona ni. Kandala ta yi mata wani kallo tare da dungure mata kai sannan ta ce, wai ke hala kin ɗauka bana jin ki ne idan ina barci kina lalubar gefen zani na inda nake kulle kuɗi na? To ina ganin ki, idan kin ga zan tashi sai ki sauran saki, don haka kar nake kallon ki, kada ki zaci baccin gaske nake yi, ido na biyu yarinya. Bintoto ta yi tsuru-tsuru da ido sannan ta ce, yanzu dai kina nufin barauniya ce ni ko? Ta ƙare maganar cikin kuka. Kandala ta jawo ta jikinta cikin sigar rarrashi tana faɗin, ke kan me yasa baki san wasa bane? To wasa nake yi miki ai, dan ni ban taɓa kama ki kina kwance kullun kuɗi na ba ko sau ɗaya ma, dan ke ma kin sani a garin nan kaf babu wanda ya isa ya kira ki da barauniya na ƙyale shi, ballantana kuma a ce ni na faɗa hakan ko? Share hawayen ki kin ji, Allah ma ya kiyaye wannan rana. Bintoto ta janye jikinta daga nata ta miƙe tana kumburar hanci, ta ji ƙogarin ta yi nesa da Kandala ta zauna ta sha tana zumbara baki alamun ta yi fushi. Kandala kam har cikin ranta bata ji daɗin yadda ta ɓata mata rai ba, shi yasa ta koma tana faɗin, ina kuɗin goro na da kika sayar? Bintoto ta ciro ɗan kwalinta inda ta kulle kuɗin, ta ciro su duka ta ajiye a gefenta ba tare ta ce komai ba, ta ci gaba da shan garin kwakinta. Kandala ta miƙe ta zo ta ɗauki kuɗin tana lissafawa. Ganin 600 sababbi karkar ta zaro ido waje tana cewa, ko kin sake komawa tallar ne bayan wanda na ɗora miki a farko? Bintoto ta yi mata kallon gefen ido sannan ta ce, sauran kuɗi na ne, ki cire kuɗinki da nake sata a ciki ki bani sauran zan saka a asusuna. Kandala ta zauna a kusa da ita tana washe baki ta ce, daɗi na da ke saurin kufula, yanzu wannan ɗan abun har ya kai ki yi fushi da ni Bintoto? To kwantar da hankalinki, daga yanzu kullum nayi sallah zan yi miki addu'ar Allah ya baki miji mai kuɗin da zai kai ki Maka ki yi aikin hajji. Babu shiri Bintoto ta yi sauran washe baki saboda jin daɗin maganar ta ce, aiko wallahi da sai na sa an bugo miki akwatin zinare, ki dinga saka tufafinki a ciki, ki daina saka su a cikin fanteka saboda beraye su bar shiga suna yi miki kashi a cikin kaya. Kandala ta yi dariya sannan ta ce, ni dai ki bar akwatin zinaren nan, haƙorin azurfa nake so ki sayo min na saka wa haƙorin nan nawa, kin gani ma sai na zamo Hajiya Kandala kamar ke. Bintoto ta fashe da dariya har da riƙe ciki sannan ta ce, to ai ke Kandala haƙorinki irin na giwaye ne, ta yaya za a samu haƙorin makar da zai yi masa daidai a duniyar nan? Kandala ta kai mata dundu a baya ta goce tana dariya Ta ce, "Ke dai ki yi ta addu'ar kawai, idan na auri miji mai kuɗi zan sa a cire miki shi a saka miki na ƙarfe, wanda idan kin so za ki iya cirewa ki ci abincinki da shi kamar cokali." Kandala ta miƙe tana dariya ta ce, "Bari na je na ɓoye kuɗi na tun kafin Mani ya zo ya gansu ya saka a ransa zan bashi, gashi kuma ba bashi zan yi ba, tunda har ya iya nuna matarsa ta fi mu ni da ke, don haka idan dai Kulu ce ga ta gashi nan ai, saboda ko kajinta aka bar shi da su sun ishe shi wahala, ballantana mugun halinta na zalunci da munafarci." Bintoto ta kai cokalin garin kwaki bakinta wanda sai da ta ciko shi fam har yayi tozo, sannan ta haɗiye da ƙyar tana cewa, "Ai Kandala ma kin ce ta mayar da su gidansu mu huta da su, kin ga ma garin da kika bar mun ko? To ko da na dawo sun ci rabi sun shige cikin kwanan suna tawa wasu." Kandala ta yi kwafa cikin ƙara jin haushi ta ce, "Sai dai idan ba ita ba, ai kaɗan daga cikin aikin ta kenan baƙar muguwa, ai da kin karya 'yan banza ma a huta." Bintoto ta yi saurin faɗin, "Ai wallahi sai da na kashe mata ɗan kaza guda ɗaya yau, don ko gobe ma suka sake ci min abinci sai na sake kashe mata wasu, kuma haka zan yi ta yi har sai sun mutu duka mun huta, tunda ita ba za ta iya ɗaure su ba." Kandala cikin sanyin jiki ta ce, "Ke ko ki daina kashe su mana, amma dai na ce duk lokacin da suka sake ci miki abinci ki ɗauki kara ki yi musu dukan tsiya." Bintoto ta fashe da wata arniyar dariya sannan ta ce, "To kuma idan suka mace fa, bayan kuma kin ce na daina kashewa?" Kandala za ta yi magana kenan ta jiyo muryar Mani a soro zai shigo gidan. Ta yi saurin tashi jikinta yana rawa ta faɗa ɗaki har da cin tuntuɓe, saura ƙirs ta faɗi tsabar sauri. Bintoto ta yi tsalle ta faɗi kwance tana dariyar ƙeta har lokacin da Mani ya shigo zai wuce. Cikin ɗaga murya da tsokana ta ce da shi, "Kawu Mani, ga Kandala can cikin ɗaki tana neman ka." Sai da Mani ya bi ta da harara har da kwafa sannan ya nufi ƙofar ɗakin Kandala wadda ke cikin ɗaki tana ƙoƙarin yi wa kuɗin mugun ɓoyo. Da sauri ta fito bayan ta adana ta tsaya a bakin ƙofar ɗakin tana faɗin, "Lafiya na ganka a nan?" Ya ce, "Bintoto ta ce kina nema na. Kulu ce take neman ka tun ɗazu, wataƙila kazar da ta dafa take so ta baka." Mani ya tsaya yana ƙumshe dariya saboda ya gama gano akwai abin da take ɓoyewa wanda bata so ya gani. Cikin dariya ya fara ƙoƙarin kutsa kansa da niyyar shiga ɗakin yana cewa, "Akwai fura a ɗakin nan na sha?" Kandala ta tare ƙofar tana faɗin, "Je ka wurin matarka, yanzun nan ta gama dama ta da zafinta." Mani ya juya yana dariya ya ce, "Bar dai na je na dawo inna, wallahi yau aljihuna ƙarƙaf nake, ko kuɗin sayan dawar da za a yi tuwo babu a gidan nan." Kandala ta bi shi da harara sannan ta ce, "Aikin kenan bani bani, kullum kai baka iya wani motsin arziki sai na zullo da dogon wuya, a baka a baka kawai. Sarkin maroƙan duniya ma dole ya shafa maka lafiya a wajen son banza. Wallahi dai ka san ciwon kanka tun kafin lokaci ya ƙware maka, saboda wata rana ake wa gudu idan ƙasa ta shafa idona. Don haka tun yanzu ka yi ta kuka tun da kai baka san yadda ake juya kwabo ya koma sisi ba." Dariya kawai Mani ya dinga yana sosa kai ba tare da ya juyo ba ya nufi ɗakin Kulu, don ya saba da gorinta a duk lokacin da ya nemi wani abu daga hannunta. Kuma a haka yake shanye dukkan abin da za ta faɗa masa matuƙar za ta bashi abin da ya nema ɗin. Saboda zuciyarsa a mace take da kallon abin da take da shi da abin da ta samu, shi yasa yake zaman kashe wando a majalisar hira cikin abokanansa masu zaman banza. Ba su da aikin yi sai yi da mutane, wane ya samu kaza, wane ya rasa kaza. Kandala ta gama faɗanta da Mani ta jiyo kan Bintoto da ke kumshe dariya don ta san ta gama tsokano fashin Kandala, dole ta kama kanta ko kuma ta saka ta a ɗaki ta rufe ta yi ta kuka, idan ta gama jigata sannan ta fito da ita, don da wuya ta dake ta gudun ta illata ta, saboda bata iya dukan yaro ba idan ranta ya ɓaci sai ta ji masa rauni take jin sanyi. Cikin kufula ta ce mata, "Idan ma bakin surutun ki ya jawo ya karɓi kuɗin to kin yi wa kanki asarar ɗinkin sallah. Kina ji kina gani kowa zai fito da sabbin kayan sallah amma ban da ke, tunda ke ba a rufin asiri da ke sai kin tona mutane. To ki je ki ce ya zo ga kuɗin ya kwata tunda uban wani ne ya nema mun su. Wallahi ki kiyaye ni ko kuma kwanan nan na mayar da ke gidan ubanki na huta da halinki." Tana gama faɗin haka ta janyo ɗakin ta ta rufe da kwaɗo ta fice daga gidan. Bintoto ta bi ta da wani irin kallo tana zumbura baki, wai ita ta ji haushi an zagar mata baba. Ta haɗa kai da gwiwa tana mimi da baki tana ƙunƙunin faɗan dukkan abin da ya zo bakinta tare da harare-harare. Daga nan ta bingire tana barci saboda garin kwakin da ta sha ya saka ta jin daɗin yanayin har da munshari. Sai dai ko ina barcin nata bai je ba, ta ji kaji a saman cikinta suna tsuwa. A firgice ta farka tare da kaiwa uwar kajin da ke kusa da ita uban duka. A bisa tsautsayi kazar ta zille ita kuma ta naushi ƙasa. Babu shiri ta fasa ƙara saboda hannun da Kulu ta ji mata ciwo ne. Mani da ke fitowa daga ɗakin Kulu ya nufo ta cikin sauri yana tambayar, "Lafiya? Me aka yi miki kuma yanzu?" Bintoto ta miƙe tsaye tana kuka riƙe da hannu ta fice daga gidan, ko kallonsa bata tsaya yi ba. Haushi ya saka shi kai kallonsa ga ƙofar ɗakin Kandala, ganinsa a rufe ya fice yana yar dariya don ya san a kansa ta rufe ɗakin ta ta fice, don ma kada ya fito ya same ta idan ya yi mata.
Magiya ta bashi kuɗin da ya nema. Minti 15 da fitar Bintoto sai ga muryar Kandala tana surfa ruwan bala'i da tsine-tsine. Tana shiga bata zame ko ina ba sai wurin kara. Ta cire wani ƙaton karan dawa mai bala'in ƙwari ta bi 'yan kajin Kulu da gudu tana doka. Kulu da ke ɗaki ta fito saboda jin kukan kajinta. Ganin Kandala da gudu tana dokan kajin yasa ta sha jinin jikinta don ta gama gano sun jawo mata wata sabuwar fitina da take gudu. A cikin rashin sa'a Kandala ta bi uwar kajin da gudu tana doka, sai ga ta da cin tuntuɓe da ƙatuwar tukunyar ƙarfen Kulu wadda ke cike tab da ƙullu. Babu zato babu tsammani ta faɗa a ƙasa, sannan ƙullun nan duka ya fantsama a jikinta yayi mata wanka. Kandala ta fasa wata arniyar ƙara dafa da ƙugunta tana faɗin, "Wayyo ni Allah, wayyo kaina, ke kam Allah ya tsine miki Kulu, daga ke har 'yan kajinki, wallahi yau yau ɗin nan sai sun bar min gidan nan ko kuma ke ki bar shi tunda ba gidan Iso mai mola ba ne." Kulu ta fito daga inda ta rakuɓe, ƙirjinta na bugawa ganin irin muguwar faɗuwar da Kandala ta yi. Cikin rawar jiki ta isa wurin tana ƙoƙarin ɗaga ta sama da niyyar taimaka mata ta miƙe, amma babu kunya Kandala ta saka ƙafa ta kai mata harbi a gefen fuskarta. Babu zato Kulu ta faɗi da bas saboda tsabar tsoron Kandalar da ya shige ta ganin abubuwan da ke ta faruwa a duk sanadinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.